To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wata mummunar annoba ta dai barke a cikin sansanin 'yan bindiga a yankin jihar Sokoto da kuma wani ɓangare na can a yankin jihar Naija, inda dai aka yi gagarumin matuƙar mamaki inda cutar ta ɓullo a sansanin 'yan bindiga guda biyu, kuma jihohin a halin ba tare suke ba, can yankin jihar Naija da kuma yankin jihar ta Sokoton. Za ku ji irin yadda cutan ke ci gaba da ƙara addaban 'yan bindigan, duk da 'yan bindigan suna ta ƙoƙarin ganin ta ya za su ga sun samu ƙwararrun likitoci domin a tantance musu wannan wace irin annoba ce da ta fito ta kici ta kicin yawa sansanin su, wanda ta fara hallaka musu mutane. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda kasuwar gumin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya bayyana irin halin da su ma suke ciki. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma za dai ku ƙara jin irin yadda wasu 'yan ta'adda na Lakurawa suka fara yi wa al'umma wa'azi a yankin jihar ta Naija. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yankin jihar Kaduna gurin kashe wasu 'yan bindiga da dama da kuma ƙwato wasu muggan makamai da babura. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Katsina za ku ji irin yadda sojojin ke ci gaba da gudanar da aikin ceto, duk da a yankin jihar Sokoto kuma za ku ji irin yadda wasu sojojin suka taka wasu bamabamai, inda da dama daga cikin sojojin Najeriya suka rasa rayukansu. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, wata mummunar cuta ta ɓullo a sansanin 'yan bindiga waɗanda ake kyautata cewa tabbas wannan sansanin 'yan bindigan suna da alaƙa da kasuwar gwamnatin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, a yankin na hukumar Isa da ke yankin Sabon Birni, inda da aka bayyana akan cewa kamar wasu rahotanni da suke fitowa da kuma suka fara yawa kafafen sada zumunta sun bayyana akan cewa ko wani sansanin ɗan bindiga Kacalla inda wani gagarumin wata mummunar cuta ta annoba ta ɓalle a wannan sansanin, wanda har kawo yanzu dai al'ummar wannan yankin su karan kansu sun gaza gane wace irin cuta ce. Amma dai sun bayyana akan cewa irin yadda suke kallon irin yadda 'yan bindigan suke fita da mutanen su suke ɗaura sa kan babura, sun ma rasa inda za su kai su, babu halin kuma su kai su asibiti. Sannan waɗanda munafukan mutane da suke zuwa, ko kuma mu ce likitocin da suke zagayawa suke zuwa suke kula da wasu 'yan bindigan, su ma sun gaza shawo kan wannan matsalar cuta, kuma sun gaza gane wace irin cuta ce take addabar su, wanda ba halin su kai ga manyan jami'an, ba halin su kai ga manyan likitoci, ballantana a iya tabbatar da cewa wace irin cuta ce. Sai dai kuma haka zalika kwasam irin hakan ne dai kuma aka ji ya ƙara ɓallewa a can yankin jihar Neja, inda akwai wani sansanin bindigan Ardo, inda su ma an ce wata cuta ta ɓulla a wannan yankin. Sai dai kuma takamamme ita ma a wancan yankin an gaza tantance wace irin cuta ce ta ɓullo a yankin sansanin Ardo take ci gaba da addabar mutanensa, inda a can ma an fara samun asarar rayuka daga cikin 'yan bindigan. Sai dai kuma al'umma sun fara nuna jin daɗin su da kuma farin ciki, inda wasu da dama na ganin cewa ina ma Allah ya saukar da wata mummunar mummunar bala'i akan duk 'yan bindigan da suka jima suna addabar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, inda wasu da dama ke murna, wasu kuma ke nuna farin cikin su, wasu kuma suka fara zama ɗaɗɗar saboda gudun kada cutar mai yaɗuwa ce ko kuma mai bin iska ne ta dinga yaɗuwa zuwa cikin al'umma. Sannan kuma haka zalika dai duk dai a cikin yankin jihar Nejan kuma, inda wani abin mamaki ya ƙara rantaɓewa ga mutanen gari, inda aka ga 'yan bindiga na Lakurawa sun fara zuwa suna yi wa al'umma wa'azi mai tsoratarwa. Wasu 'yan ta'adda ɗauke da makamai sun shiga ƙauyen Zugurma, wani gari da ke jihar Neja kusa da gandun dajin Kainji Lake National Park. An ce sun tara mazauna yankin tare da yi musu wa'azi mai ɗauke da barazana ga ɓarayi, masu shan taba da wasu makiyaya Fulani, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana. Majiyoyi da suka haɗa da shaidu sun bayyana wa gidan jaridar Premium Times cewa mutanen da ke sanye da kayan sojoji da rawani sun isa yankin ne da kusan babura, aƙalla sun kai kusan babura mutum 30 da misalin ƙarfe 3 na rana, inda kuma babura 30 ɗauke yake da mutane biyu da kuma muggan makamai akan waɗannan babura. Sannan wasu suna sanye da kayan sojoji, wasu kuma suna sanye da rawani. Gidan jaridar ta tattauna da mazauna Zugurma biyar, amma ba a bayyana sunayensu ba saboda dalilan tsaro. Duk da cewa ba a tabbatar da asalin ƙungiyar ba, mazauna yankin da masu nazari kan harkokin tsaro sun imani cewa mayaƙan na cikin ƙungiyar ta 'yan tada ƙayar baya ta Lakurawa.
Domin su ne dama suke gudanar da irin waɗannan abubuwa, sai su je su samu bayan gari, garin al'umma ko kuma ƙauyen mutane, su kafa shinge, daga nan su ringa nuna wa mutane akan cewa ai su masu imani ne kuma malamai ne masu wa'azi. Da ƙarshe kuma su dinga kashe mutane, wasu lokutan kuma su kama limamin garin su ajiye suna mai tambayoyi, in ma bai iya bada amsa ba a sa bindiga a harbe shi. Wasu masu bincike sun danganta ƙungiyar da cibiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida, yayin da wasu suka gano alaƙar tsakaninta da ISCP, wadda a baya ake kira ISGC. Sai dai rahotanni sun nuna cewa akwai ƙungiyoyin jihadi da dama da ke aiki a yankin dajin Kainji. Bisa bayanan shaidu da hotunan da aka duba, tufafin mayaƙan da suka shiga Zugurma sun fi kama da na Lakurawa, wadda ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida a can yankin Sahel da suka jima suna addabar al'umma a can yankin Sahel, domin waɗannan 'yan tada ƙayan bayan ana zargin cewa tabbas 'yan ta'adda ne na Lakurawa. Wani mazaunin yankin ya ce ya fara haɗuwa da mayaƙan ne kusa da gadar da ta haɗa hayin Kambari da hayin Hausawa. Ya ce, "Na so in ɗauki bidiyo nasu, amma ban samu damar yin hakan ba saboda ina kan babur." Wani shugaban al'umma ya ce wasu mazauna yankin sun gudu bayan ganin 'yan ta'addar, amma daga baya suka dawo bayan an gaya musu kada su gudu. Ya ce, "Sun ce sun zo ne domin yi wa mutane wa'azi kawai," in ji shugaban yankin. Mazaunin garin da suka halarci wa'azin sun ce an gudanar da shi ne a wani ƙaramin masallaci da ke kan titin Malam Dugu a hayin Kambari. Wani mai sayar da kayan masarufi ya ce mayaƙan sun iso yankin da babura 14, inda kowane babur ke ɗauke da mutane biyu, sai guda ɗaya da ke ɗauke da mutum ɗaya da bindiga mai nauyi a kai. Kamar yadda mun san, masu sauraro, kun ta ganin bidiyoyin irin yadda za ku gansu akan titi suna zagaye da wata mummunar bindiga a ɗauke akan wata babur, inda mutane suke ta tambaya nan ina ne. To mutane ne 'yan ta'addan Lakurawa ne suka je ƙauyen Zugurma inda suke musu wa'azi. Kuma duk wannan abubuwa yana faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. A cewar mazaunan yankin, mai wa'azin ya yi magana kan rashin imani, shan taba, sata da kuma rikicin manoma da makiyaya da ya daɗe yana faruwa, kamar yadda gidan jaridar Daily Nigerian suka kawo rahoton. Sun ce ya zargi wasu makiyaya Fulani da shiga gonaki ba tare da izini ba tare da lalata amfanin gona. Mai wa'azin ya kuma yi barazana ga masu aikata laifuffuka, inda ya ce ƙungiyarsu za ta hukunta ko kashe ɓarayi, sannan za a yi wa masu shan taba bulala. Mutanen garin an ce an kwashe kusan mintuna 40 ana wa'azin, kuma wasu daga cikin waɗanda suka halarta sun riƙa tafa suna tafa wa shi waɗanda yake wa'azin. To sai dai shi yasa ake ƙara kiran gwamnatin ƙasar ta Najeriya akan cewa kamata ta ci gaba da mai da hankali, domin su ma fa 'yan tada ƙayan baya ta yin haramun da irin wa'innan salo suka shigo. Sannan su ma wayannan 'yan ta'adda ƙayan baya ta Lakurawa suna zuwa ne suna yi wa al'umma wa'azi, kuma sun fi shiga ƙauyuka inda suke samun al'umma suke tusa musu ra'ayin riƙau, da ƙarshe kuma su ba su makamai su koma suna kashe mutane. Wanda yanzu a arewacin Najeriya dai kusan kullum sai ƙara fito da wani sabbin ƙungiyoyin 'yan ta'adda ake yi, kusan kullum sai ƙara fito da wasu sabbin babin ta'addanci ake yawan yi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa wasu na ganin cewa fa tabbas matuƙar idan gwamnatin Najeriya ba ta tashi tsaye ba, to fa tabbas nan da shekaru masu zuwa, matuƙar aka ƙara maimaita irin wannan shekaru da aka yi kusan sama da shekaru 15 kenan, 'yan ta'adda da 'yan bindiga suka jima suna addabar Najeriya, musamman ma arewaci. Masu sharhi kan al'amuran tsaro gani suke matuƙar idan gwamnati ba ta yi tsaye ta yi da gaske ba, wayannan 'yan ta'adda su ƙara ɗiban shekaru 10 a arewacin Najeriya, to fa tabbas abin zai iya wuce gona da iri, domin daga cikin matasa da dama za su fara ɗaukar matakai a hannu, za su fara ɗaukar doka a hannu. Kuma daga zarar idan matasa suka fara ɗaukan doka a hannu, to fa tabbas ƙasa ta riga ta rikice, domin wasu su za su je su sayi makamai, sannan kuma za a koma ana kashe mutanen da ba su ba su gani ba, ana zuwa ana kashe mutanen da 'yan babu ruwana, kamar irin abin da ya faru kenan da wata malama a yankin Jos, inda wasu fusatattun matasa suka kashe ta saboda ana zargin ta tana safaran yara, wanda kuma daga bisani an tabbatar da cewa malamin makaranta ce. A lokacin ma ashe wa'azi za ta je gurin wa'azi ne da ake gudanarwa, ashe malamin islamiyya ce wacce take ba da tarbiyya kuma take koyar da addinin musulunci, amma matasa suka ɗauki doka a hannunsu inda suka kashe ta, sannan suka ƙona gawata nan take kuma a gaban 'ya'yanta suna kallo. Mun ga kenan ƙasa ta fara shiga wani iri, matasa sun zo wuya, sun fara fusata. Abinda wasu malamai suke gudu kenan, daga zarar idan matasan arewacin Najeriya suka fusata suka fara ɗaukan doka a hannunsu, to fa tabbas kama ga al'umma har gwamnati kwata-kwata abin ba zai yi daɗi ba. Sannan kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla sun dai ƙara sayan wasu muggan makamai. Sannan kuma a halin da ake ciki dai ya ba wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya zaɓi akan cewa idan gwamnatin Najeriya tana buƙatar zaman lafiya, to su fa dama ba wata ƙasa suke son kafawa ba, Kuma kazalika ba wasu maƙudan kuɗaɗe suke son gwamnati ta ba su ba, kawai abin da suke buƙata shine a bar su zauna lafiya. Kamar yadda Bello Turji ya buƙaci gwamnatin Najeriya, inda ya ba su zaɓi akan cewa idan ana buƙatar zaman lafiya to a shirye suke, idan kuma ana buƙatar yaƙi ne to fa tabbas sai riga da sun shirya yaƙi. A cikin wani faifan bidiyon da ya fito yake ta yawo a kafafen sada zumunta, kamar yadda mu ma muka kawo muku faifan bidiyon, za ku ji inda Turjin yake bayyana akan cewa sun kashe jami'ai, sun ƙwato shanunsu, sannan kuma sun ƙwace makaman jami'an, wanda tabbas wa'innan muggan makamai ne kasuwar kuma ɗan bindigan suka samu nasarar ƙwatowa daga hannun jami'ai. A halin da ake ciki fa, kusan lamarin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, duk da sojoji suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma kuma har yanzu fa lamarin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya abin na ci gaba ne da ƙara kamari. Shi yasa dai ake so al'umma da su hankalta su ba wa gwamnati haɗin gwiwa. Duk da dai wasu na zargin cewa akwai jami'an tsaro da ba na gaskiya ba, ma'ana dai wato akwai jami'an tsaron da ba su aikin tsakani da Allah, suna da kai da 'yan ta'adda. To ai al'umma ku ya kamata ku fara gyarawa, ku ya kamata ku fara canza shugabannin da kuke tunanin ba su muku adalci, musamman ma waɗanda za ku iya zaɓen su ta hanyar dangwale, ba waɗanda ake zaɓen su ta sarakunan gargajiya ba. Su karan kansu masu juya ƙasar su ne 'yan siyasa, su ne ake iya canza su ta hanyar dangwale. Ku je ku ɗauko katin zaɓen ku, ku je gudanar da zaɓe, ku tabbatar da cewa duk wanda kuka zaɓa kuna da yaƙini akan cewa zai iya gyara muku ƙasar ku, zai iya kare muku rayukanku da kuma dukiyoyinku. Sannan kuma kazalika dai al'umma muna ƙara baku shawarwari, musamman ma waɗanda suke haɗa baki da 'yan bindiga, musamman ma masu kai musu man fetur. Matuƙar idan aka ce a yau an waye gari 'yan bindiga sun daina samun man fetur, to tabbas matsalan satan mutane da zuwa a kai harare da kashe mutane, daga cikin kaso 100 za a iya rage kusan kaso 70 ko kuma kaso 50, saboda yawancin ta'addancin da ake kaiwa ana kaiwa ne akan babura. Shin a ina 'yan bindigan suke samun mai da suke zuba a cikin baburansu suke kai hare-hare? Al'umma ne dai waɗanda zuciyarsu ta mutu su ne suke ɗiban mai suke kai wa 'yan bindiga, saboda 'yan bindiga sukan iya sayan litan mai a lita ɗaya a matsayin 20,000. Kun ga kenan lamarin dole sai al'umma su ma sun gyara zukatansu, sun tsaya tsayin daka domin gudanar da aiki da gaskiya. Sannan kuma dole sai gwamnati ta gyara, domin idan kai asalin duba za ka samu asalin matsalar ta samo ne daga rashin shugabanni na gari. Domin yanzu su waɗanda suke kai wa 'yan bindiga man fetur suke ba su maƙudan kuɗaɗe, in an yi magana za su ce talauci ne saboda halin da ƙasa ta tsinta kanta a ciki. Kun ga kenan su waye suke da ikon gyara ƙasa? Su waye Allah ya ba wa damar gyara ƙasa? Su ne shugabanni, wato gwamnati. Kun ga dole sai an san yadda za a zaɓo shugabanni na gari kafin nan za a iya gyara ƙasa har a sarkake zukatan al'umma. Domin fa tabbas a arewacin Najeriya akwai masu kyakkyawan zukata, akwai masu kyakkyawan zuciya, to amma kuma haka zalika akwai fasa gurbi. Akwai waɗanda suke ba wa 'yan bindiga bayanan sirri, akwai waɗanda suke ga 'yan bindiga ga jami'an tsaro na zuwa, akwai waɗanda suke kai wa 'yan bindiga abinci, akwai waɗanda suke kai wa 'yan bindiga magunguna, akwai waɗanda suke kai wa 'yan bindiga man fetur ɗin da suke sa a babura. Sannan tashin hankali, akwai waɗanda suke kai wa 'yan bindiga makamai, akwai waɗanda suke kai wa 'yan bindiga alburusai. Babban abin baƙin cikin ma da abin takaici, wai har da mata a gurin kai wa 'yan bindiga makamai da alburusai, wai har da mata. Wasu lokutan ma sai ya ga mace mai ciki wai.